Kansilolin da anka biya bashi, ina mai tabbata ba wani in ka gani an ka ce ya taɓa kansula sai kai mamaki. In ka dubai bisa yanayin da yake an ka ce ya taɓa kansula sai kai mamaki. Wasu sun rasu masu yawa waɗanda yanzu magadan su abin nan ko kaɗan nan sun ka samu za su ga sun uhana da shi.
Wasu za su yi zargin cewa watakila tunda an yi haka kila an yi muku ne domin ku bar jam'iyyar ku ta PDP ku koma APC.
Ai jam'iyya ra'ayi ta.
Wasu za su yi zargin cewa watakila tunda an biya ku waɗannan kuɗaɗen kun ji daɗi, ko da ba ku bar jam'iyyar ku ta PDP ba za ku yi wa jam'iyyar APC aiki a 2027 a ƙarƙashin ƙasa.
To mai aiki ƙarƙashin ƙasa na dama in ya ga dama ya abi ne, wannan ra'ayi na kuma wanda bai da ba zai yi ba. Suna na Faru Ibrahim Umar Ummai, tsohon mai magana da yawun jam'iyyar PDP na jiha, kuma ɗan jam'iyyar PDP har yanzu.
Akwai wasu rahotanni da ke magana cewa kamar gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu ya biya waɗansu haƙoƙi na kansiloli da ciyamomi a jihar Kebbi. Wani ƙara haske za ka yi mana dangane da wannan maganganu da ke yawo?
Maganar da kaka yi na batun gwamna mai ci yanzu na jihar Kebbi ya biya haƙoƙi na kansiloli, to ni tsohon kansula nake, na yi kansula 2004, na yi kansula 2007. A inda an ka hito ina ɗan jam'iyya adawa ta kuma na haɗa mukamin da na zauna PRO na jam'iyya na jiha tsawon shekara 8. To an yi gwamnatoci baya waɗanda muna biyan basussuka kuma ba ni ɗaya ba. Wasu gwamnatoci sun ɗan ba da sashe ba su ba da sashe ba. Tun kuɗin na da kima suna daraja. To har yanzu da yanzu kuma ba ƙari aka samu waɗannan kuɗi ba. To cikin ikon Allah ya zan cewa mahirin jaye an biya waɗanda ka jam'iyya ta gwamnati. Mahirin jaye wanda bai jam'iyya ta gwamnati inda an kai to ya zan ba a biya ba. To yanzu cikin ikon Allah bisa ƙoƙarin da shugabanni sun kai da sauransu kuma da haɗa ma juna gaskiya da muka yi. Inda aka yi to da ba sun zauna ba su a ga wani ɗan jam'iyya da kusa gare su kasu yi laifi ga gwamnati. To amma an ba dama kamar yadda gwamnan Kano ya biya wanda ɗan jam'iyya adawa na matakin ƙasa, to shi kai ne ya biya kowane kansula sai dai kila wanda ya sa matsala da banki ne ko wani abu. Don haka ko kana adawa an ka biya ka hakkin ka, 'yan jarida sun ka tambaya da kyau kai adalci ka faɗa an biya, tabbas tabbas an biya.
To amma yanzu a taƙaice ku a kiyasi kun kai ku nawa ku kansilolin da aka biya waɗannan kuɗaɗen?
To da yake ni ba cikin shugabanni, amma ka san akwai local government 225.
Wato mazaɓu kenan kake ni ba local.
Mazaɓu 225, akwai local government shamomi 21 ko sannan akwai mataimakan su 21. To su za ka bugewa ka dibi tsawon shekarun da aka yi ba a biya ba, kila ka yi da sai ka nisa su. Inda an ka hito dai kuma ba su sukan kala kala na, akwai masu babbar ɗauka, akwai masu karɓar ɗauka, don kila akwai wanda shi aka an biya shi kila ko 100,000 kuɗi ne ba su wuce ba, amma akwai wanda an da kuɗi dai bisa ga halin yanzu an ba dama a biya. In ka ji mutum ya samu matsala kila daga banki yana ko daga abin nan. Don haka muna yabawa bisa ga biyan da an ka ce ai don mi, don muna da hakke yan jiha muke, dukiya ta jiha ta, kuma waɗanda ba sun ka riƙe can baya ba su da ikon su riƙe. Babu dokar da ta ce da za a rantsashe su da Qur'ani ba a rantsashe su su biya ɗan jam'iyyar daga mulki a kibiya wanda bai mulki ba.
Wasu za su yi zargin cewa watakila tunda an yi haka kila an yi muku ne domin ku bar jam'iyyar ku ta PDP ku koma APC.
Ai jam'iyya ra'ayi ta, inda muna bi a koma ra'ayi na, ai akwai waɗanda tun inda an kai to tun ba a biya su sun koma, akwai waɗanda ba su koma ba. Wannan ra'ayin koma ko rashin komawa yanci na ɗan ƙasa, kana da yanci ka zauna jam'iyya in kana buƙatar ka ta, babu wanda ka matsashe ka ce dole sai ka to ka koma. Ai har bisa ga yanzu da aka magana ni ina magana matsayi na ɗan jam'iyyar PDP wanda babu wanda ya gada ba da kashi ta barin jam'iyya ko wani abu. Don haka kowane ɗan jam'iyya na damar zama jam'iyya ce. Sannan kuma don an baka hakkin ka ba dole ka bi gwamnati ba, don ra'ayinka na kuma hakkin ka na. Zaɓen ka jama'a ka sun kai to sun kai an ka zaɓe ka, don haka biya an kai kuma mun yaba bisa ga yadda an ka biya mu hakkin mu, kuma waɗanda ba su biya baya ba kaga yanzu za su ga darasi dan ba gashi ba su biya ba an biya masu haƙƙi hakkin su, don haƙƙi na an ka biya. Kuma gado ana gado da gwamnati, kana gadon dukiyar gwamnati kuma kana gadon bashi. In ka zan gwamnati duk abin da aka jiha gadon kana to ya biya, wanda kuma mun yaba bisa ga biyan da ya. Don haka ko kana wata jam'iyya kana da inci ka zauna jam'iyya ka, dan babu dokar da an ce don an biya bashi gaban jam'iyyar ka.
Wasu za su yi zargin cewa watakila tunda an biya ku waɗannan kuɗaɗen kun ji daɗi, ko da ba ku bar jam'iyyar ku ta PDP ba za ku yi wa jam'iyyar APC aiki a 2027 a ƙarƙashin ƙasa.
To mai aiki ƙarƙashin ƙasa na dama in ya ga dama ya abi ne, wannan ra'ayi na kuma wanda bai da ba zai yi ba. Ai jam'iyyar APC kanta wanda ka gani ba daidai na a ce kowa da kowa kila gwamna mai abin da ba daidai ba. Ai akwai ɗiyanta waɗanda ga sunan yanzu da su aka gwamnati ba su da ita, sannan akwai ɗiyanta ba su da sun kuma tare da ita. Don haka siyasa ra'ayi ta wadda doka ta ba kowa ya abin da ya dace. Biya an kai hakkin muna an ka biya mu wanda zaɓen mu an kai.
Ni da aka magana da ni, zaɓe na ma da an kai da farko an zaɓen bisa jam'iyya adawa ta PDP. Ga wannan lokaci Sanata Adamu Aliero a gwamna, gwamnati ta ka ga cikin jam'iyyar PDP ne ci zaɓe karo na ɗaya da na biyu da ni jam'iyyar PDP ta, kuma har yanzu na jam'iyyar PDP tun na ke yadda aka ƙawata da ita muke, amma in lokacin ganin dama ya barta ka barta ka barta, amma dai bisa ga ra'ayinka ba mai iya tilasta ka ya biya bashi ya ce ya koma ta jam'iyya.
Yanzu misali ku 'yan jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, wace ƙwarin gwiwa gare ku ta tinkarar gwamnati mai ci ta APC a 2027?
Ai da PDP da APC da kowace, yau talaka na ya kamata ya gano ma kai ne wani abu da daidai a yi. An gwada jam'iyyu, an gwada mina na, yau ina ganin talaka ya kamata a ce ya ma balla yayin jam'iyya na cewa kana PDP ko wata jam'iyya, ka dibi cancantar mutum da abin da ya dace da shi ka zaɓe shi. Amma ta ga talaka babu jam'iyyar da ba a gwada ba. An gwada PDP shekara 16, an gwada jam'iyyar APC, gashi in sun ka cika za su yi 12. To don haka kamata a ce muta talaka ya gano cewa cancanta a daidai ya zaɓa, don abin da a jam'iyya daban, kowace jam'iyya an ƙawata da manufa mai kyau, amma in za a zaɓa za ka dibi wa manufa ta yake wa talaka zaɓe shi.
Yanzu watakila idan wani ɗan jam'iyyar APC ya tsaya zaɓe, idan kai ka gamsu da salon shugabancin shi zaka zaɓe shi kuma ka ƙi zaɓa wani ɗan PDP.
To wannan lokaci bai yi ba, in wannan lokaci ya sai mu tattauna kai ne. Yanzu muna magana abin da ka faruwa na waɗanda an ka zaɓa suka shugabanci su annan muna kallon abin da suka yi. Don haka inda za ka yanke ma mutum ya cancanta ko bai cancanta ba, za ka aza shi bisa amma auni ka dibi abin da ya zan daidai bisa ga zaɓe, kuma in bai zan daidai ba ka zaɓi wani wanda ya dacewa. Don mi don isa siyasa ra'ayi ta, ko in za ka yi ta kai abin da kama jihar kar ƙasar kar ƙaramar hukumar kar wata ka ci gaba.
Wani sako gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da kuma ita gwamnatin jihar Kebbi da ta biya ku waɗannan haƙoƙi naku?
Abin da muka kira da ita gwamnatin jihar Kebbi, ta yi ƙoƙari don biyan mai haƙƙi haƙƙi dai wajibi na, kuma ya ɗauke ma kai ne nauyin da Allah ya azabai. Don haka ba kansuloli ɗaya akwai ba, akwai 'yan kwangila, akwai kingin ma'aikata waɗanda sun kai ritaya, in suna da haƙƙi su kansu a biya su haƙƙinsu. Don shi Allah na tausaya ma wanda ya tausaya. Don in ka duba kansulolin da an ka biya bashi, ina mai tabbata ba wani in ka gani an ka ce ya taɓa kansula sai ka yi mamaki. In ka duba bisa yanayin da yake an ka ce ya taɓa kansula sai ka yi mamaki. Wasu sun rasu masu yawa waɗanda yanzu magadan su abin nan ko kaɗan nan sun ka samu za su ga sun uhana da shi. An san darajar kuɗi ta faɗi, abin da aka biyan ka wajen shekara 20 ba a biya ka ba, an ka biya ka yanzu. To abin da ya kai sai ba da wuri kashi 10 bai sai ba shi kashi guda yanzu. To don haka abin da an bisa gwamnatin jihar Kebbi ta tsaya ta dubi abin da ya dace, rantsuwa ta yadda Alkur'ani za ta yi adalci, to yadda tawa kansuloli adalci, to tawa kingin wanda duk an ɗan jihar Kebbi wanda an da haƙƙi a mai adalci.